Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Jalila, wanda Autan Mama ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana share, sannan ku mana comment. Jalila kashi na 19. Ƙunshi aka fara yi mata, sannan aka yi gyaran gashi. Ta jima sosai a wajen, don bayan an gama gyaran gashin sai da aka yi mata bakar fulawa mai kyau a hannu, sai kusan 5 ta gama komai da komai. Ba ta yi wani jira ba sosai sai ga Umar nan yana murmushi ya sauko daga motar. Ganin murmushi akan fuskar shi yasa ta san wannan ba Faruk ba ne. Kayan jikin shi ta kalla, manyan kaya ne a jikin nashi. Ƙarasowa ya inda take tsaye. "Je ki mota, bari na biya kuɗin." "To, amma ina yaya Faruk ɗin?" Bai ce komai ba, ya barta nan tsaye ya wuce. Ita ma motar ta nufa. Wannan tinted ce saɓanin ta ɗazu. Gilashin ta mai haske ne. Taɓa baki ta yi ta buɗe front seat. Wani banzan kallo ta da ta ga Faruk na mata ne yasa ta rufe ƙofar da sauri tana rarraba idanu. Umar ne ya iso. Back seat ya buɗe mata ya ce, "Shigo, shiga, shiga ko?" Jikinta a sanyaye ta shiga tana mai takaicin hali irin na Faruk. "Ya Umar, don Allah idan ba damuwa ina so ka kai ni gidan Alhaji Sani Bello mai dala." A tare yan biyun suka juyo suka ce, "What?" Ya Umar, kan titin nan ne fa," ta faɗa tana zara ido. Juyawa suka yi, Faruk na sauke ajiyar zuciyar mai ƙarfi. "Ki bari yau ba yau ba," Umar ya faɗa yana furzas da iska. "Dan Allah mana yaya Umar, na fa mata alƙawarin zan zo yau." "Ke, a ina kika santa?" Umar ya faɗa yana kallon ta ta madubi. Don turo baki ta yi sannan ta ce, "A wani group fa muka haɗu. An na ga tana kama da ummana, sannan kuma Ammi ta ce ummana ta taɓa rasa ‘yarta." Kasa ƙarasa magana ta yi don tunowa da cewa tabbas idan aka zurfafa bincike ta san Jalila za ta iya zama ‘yar uwarta, ‘yar ummanta, ita kuma ba ta son hakan. Shiru motar ta ɗauka, kowa da abin da ke tunani a ran shi. Ganin Umar ya ɗauki hanyar gidan su Jalila ya sa ta cewa, "Ya Umar, na fasa zuwa fa." Banza ya mata, sai da suka iso ya ce, "Ki shiga kuma ki sauri." Tana turo baki ta fita a motar. Ganin mai gadin yana son bata mata lokaci yasa ta daka masa tsawa ta ce, "Kai da Allah buɗe min ƙofa ko ka rasa aikinka. Wajen Jalila na zo." Sai da ya buɗe ƙofa ya kalle ta, ganin ya shaida ta yasa ta mangare ta bangaje shi ta wuce. Murmushi Umar ya kaɗan a fili ya ce, "Jarababbiya." Ganin Faruku ya rufe ido tun ɗazu kuma har yanzu bai buɗe ba yasa ya ɗan taɓa shi yana cewa, "Lafiya dai?" Buɗe idanun shi ya kalli Umar ya ce, "Umar, ba kai tunanin wani abu ba akan maganar yarinyar nan?" Shiru Umar ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Na yi, Faruk, kuma na tabbata na ta san wani abu. Da alama ko Jalilan ce ba ta so, amma ya kamata mu san abin yi, don tabbas ni sai yanzu ma kamannin Jalilan da Mama Zainab ya kuma dulmiyar da ni cikin tunanin cewa Jalila ita ce Rafi'atu." Dafe saitin zuciyar shi yayi yana kallon Umar ya ce, "Umar, ashe ba iya son aure nake ma mata ba, ashe ita ɗin jini na ce, ashe har da soyayya yan uwantaka." Don dukkan dan dukan shi Umar yayi yana murmushi ya ce, "We are just expecting fa, amma ka san yanda za a yi, Ami zan yi wa magana kafin mu kawo Jalila gida Mama Zainab ta ganta. Ko da a ce babu kamannin, na tabbata duk inda uwa take za ta shaida ɗanta." Kai Faruk ya jinjina alamar gamsuwa sannan ya ce, "Haka ne." Motar nan Nas ta buɗe tana ɓata rai. Juyawa Umar yana kallon ta ya ce, "Lafiya dai?" "Wai ta koma gidan mijinta tun jiya, wai sai da na je can gidan, dama katin biki zan bata, tunda ban same ta ba kenan, mu tafi gida kawai." "Ok," Umar ya faɗa yana tada mota. Lokacin da suka isa gida har an fito daga masallacin, alamar an idar.
Da sallar magariba. A waje Umar ya yi fakin, Narnas ta fi shiga gida, su kuma suka tsaya a masallaci suka yi alwala suka yi sallah. Washe gari yau ta kasance Juma'atu, babbar rana, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 12 2020. Gidan ya ƙara cika da jama'a. Ƙarfe 10 na safiyar ranar ake sa ran za a ɗaura auren Faruk da Narnas. Da ciwon kai mai tsanani Faruk ya tashi, wanda ko buɗe idanun shi da kyau baya iyawa. Shi ma Umar kusan hakan, don gaba ɗaya baya jin daɗi, kuma ga abin da yake shirin yi wanda ya tabbatar da babu ba abu ba ne ba mai sauƙi. Babu yanda Farida ba ta yi ba akan ya faɗa mata damuwar shi, amma ya ƙi. Da ya ga ta takura masa yasa ya ce ya san Faruk baya son auren, shi yasa shi ma hankalin shi ya tashi baya jin daɗi. Ƙarfe 9 da kusan rabi Umar ya shirya cikin farar shadda da babbar riga wadda ta yi masa bala'in kyau. Murmushi Farida ta yi ta ce, "Sai ka ce wani ango irin wannan kyau haka." Murmushi kawai ya ce, "Ki kai yaran gidanku, kar ki je da su taron gida. An jima kuma ki shirya ki taho." Da to ta amsa masa. Har bakin mota ta ƙaraso shi, ta rako shi tana mishi Allah ya kiyaye, sai da ta ga fitar shi sannan ta komo cikin falo. Motocin abokanan abban su ne cike a ƙofar gidan. Hakan ya sa Umar yin fakin daga can nesa ya ƙaraso a kafa. Gaggaisawa suka dinga yi da mutane. Aminin dad ɗinsu da shine waliyin Faruk ya ce, "A'a, ango ne ko kuma yayan shi?" Murmushi Umar ya ce, "Ni ne baba, Umar ne." "A to, abin naku ne sai ku, kuma na ga a katin ɗaurin auren ma Umar Faruk aka saka. Ni na kasa bambance waye angon." Umar na murmushi ya ce, "Ni ne baba Umar, bari na shiga ciki." Daga haka suka yi sallama ya kutsa cikin jama'a ya shige cikin gidan. Ɗakin Faruk ya nufa. Yana kwance ya rufa da bargo. Da sauri Umar ya ƙarasa yana yaye bargon. "Lafiya, Faruk?" Da ƙyar Faruk ya ɗago ya kalli Umar ya ce, "Har ka shirya?" "Eh, tashi ka shirya kai ma, lokaci ya kusa." Ƙaramin tsaki Faruk ya yi ‘yan a tashi don ba laifi ya ji daɗin jikinsa da ya sha magani kan ya sauka. Da yake ya yi wanka tun ɗazu, fuskar shi da bakin shi ya wanko ya fito. Kalar kayan Umar ya saka, babu abin da ya bambanta sosai suka kuma fitowa identical twins ɗinsu, ba ƙwari sosai a jikin shi. Hakan ya sa fuskar nan tashi ta kuma tamkewa. Hotuna suka yi kusan kala biyar sannan suka fito a falon suka tarar da mai hoto da kuma Narnas wanda ta cakare cikin gown fara. Kal ta sha make up ta yi kyau ba ƙarya. Hotuna yake zuba mata sosai. Ƙarasowa 'yan biyun suka yi, fuskar kowannensu a tamke, babu wanda zai ce ga Umar ko kuma ga Faruk. Su ma hotuna aka yi masu, sannan mai hoton ya ce ango da amarya su je garden ɗin gidan don musu hoto. Ko motsi Faruk bai ba, hakan ya sa Umar zuwa kusa da Narnas ya riƙe hannunta suka nufi garden. Ami da Mama Zainab sun ji daɗi da Faruk bai ba su kunya ba. Dan dole Faruk ya dinga ɗan sakin fuskar shi, hotuna suka sha sosai. Na gani na faɗa. Sannan Narnas ta dawo cikin falon tana kallon Faruk ta ce, "Ya Umar, an gama, ya ce ka je." Bai ko kula ta ba ya fita. Masallacin da ke ɗan gaba da su suka nufa. Ƙanin baban Narnas da ya zo tun daga Keru jiya da daddare shine maɗaurin aurenta. Gaisawa suka yi da Umar, ya kalle su su biyan ya ce, "Ina Faruk ɗin, ko ba shine angon ba?" Shiru suka yi da na kusan sakan 5 sannan Umar ya ce, "A'a Abba, ni ne angon ba Faruk ba." Kallonsa Abban ya ce, "Ita Zainab ɗin ta ce ƙaramin ne angon." Kallon juna suka yi shi da Faruk sannan Umar ya ce, "A'a Abba, ina jin shafa'a ta yi, ka san ba kowa ke gane mu ba." Kallon tuhuma Faruk ke wa Umar don shi bai gane abin da yake faɗa ba. Cikin masallacin aka shishiga don lokacin har ya ɗan wuce. Cikin mintuna ƙalilan aka ɗaura auren Faruk da Hauwa'u Narnas a kan sadaki ₦100,000. Kasa motsi Faruk ya don yana tunanin ko bai ji daidai ba ne. Kafaɗin shi Umar ya dafa yana murmushin ƙarfin hali. Mutanen masallacin har sun firfito, ya rage mutane ƙalilan.
Ka tashi mu tafi, Faruk, kafin a yi tunanin wani abun. Umar ya faɗa yana son ɗaga Faruk da ya yi mutuwar zaune. "Faruk, kana ɓata mana lokaci ko?" Umar ya faɗa a ɗan kufule. Tashi Faruk ya yana kallon ɗan uwan nashi, idanun shi sun yi ja sosai. Umar bai yi zaton ganin hawaye idanun ɗan uwan nashi ba. Abin ya bashi mamaki sosai, lokaci ɗaya ga hawaye ya biyo kumatun Faruk. Wata irin runguma Faruk ya yi wa Umar, wasu hawaye na ƙara zubo mishi sosai, suka kankame juna cikin tsantsar farin ciki. Faruk ya ce, "Umar, ba zan iya maka godiya ba domin sadaukarwarka gare ni ta fi ƙarfin baki ya yi mata godiya. Ina son ka sosai, Umar." Murmushi Faruk ya yi yana ɗan doka bayan shi alamar ya isa. Aminin daddy ɗinsu ne ya dawo masallacin, da kallo yake bin su. Murmushi Umar ya ce, "Yanzu za mu fito ai, baba." Shi ma murmushi ya ce, "To ni ai ban ma gane ku ba, don haka ango muke buƙata, ba mu buƙatar gauro." Ya ƙarashe magana cikin raha. Dariya suka yi su duka, sannan Umar ya ce, "To kawai ka zaɓi angon kai sai ku tafi da shi." Murmushi aminin daddyn su yayi yana girgiza kai ya ce, "Ku fito, ni mutane na jira." Murmushi suka yi sannan suka bi bayan aminin daddyn nasu. Mutanen yanzu sun ninka na ɗazun sosai a yawa. Gaggaisawa aka dinga yi sannan aka shiga hotuna. Gaban Umar bai tashi fara faɗuwa ba sai da suka shigo cikin gida don ɗaukar hotuna kafin a tafi reception na maza kawai. Farida na can gefe tana ta taya masu girki aiki sosai. Ya ji tausayin matar tashi da soyayyarta ya ƙara shiga zuciyar shi. Kawar da kanshi yayi daga gare ta, yana jin zuciyar shi na masa wani iri, amma ya san ba zai taɓa da ya sani ba akan abin da ya yi saboda ɗan uwan shi. Cikin falo suka shiga aka yi musu hotuna tare da Ammi da ƙawayenta, sannan suka fito compound ɗin gidan. Narnas ta canza kaya zuwa atamfa, riga da zani. Makeup ɗin ɗazu ne dai a fuskarta, sai dai a ƙara gyarawa. Fuskar ta cike da farin ciki ta ƙaraso wajen. Kiɗan da maroƙi suke suna ambaton sunanta da na Umar shi ya ja hankalinta. Kallon Ammi ta yi da ta zo wucewa zuwa inda ake girki, da sauri ta kira sunanta ta ce, "Ammi." Juyowa Ammin ta yi tana tambayar ta, "Lafiya, Ammi? Me yasa za su dinga cewa Umar duk da suna suna ɗaya ne? Kawai ni dai su ce Faruk." Ta ƙarashe magana kamar za ta yi kuka. "Suwa kenan?" Ami ta tambaya don sam bata gane inda zancen nata ya dusa ba. "Masu wannan kiɗan suna waƙa mana, ki saurara ki ji." Ta faɗa tana nuna wa Ammi gate. Shiru Ammi ta yi tana sauraron su, tabbas Umar Faruk suke cewa. Kallon Narnas ta yi ta ce, "Kar ki damu, ai duk suna ɗaya ne, kuma ke kin san Faruk shine mijinki." Kai kawai Narnas ta gyaɗa. Tun ɗazun idan Umar ke kansu yana kallon su, hankalin shi ne ya tashi lokacin da ya ga amin daddyn su ya shigo gidan. Aminin daddyn su ya shigo gidan inda suke ya nufo yana tambaya Ami. Kallon juna 'yan biyun suka a tare, ganin kamar suna son ɓata masa lokaci yasa ya fara hange-hange can wajen da ake dafa abincin ya hango ta. Narnas da ke tsaye tun ɗazun a wajen ya kalla yana murmushi ya ce, "Da alama ke ce amarya ko?" Murmushin yaƙe ta yi tana ɗaga kai alamar e. "Yauwa, kira mini aminki, kin ji ko? Ki ce mata Alhaji Jafaru ne, sannan ƙannan mahaifinki ya tafi tun ɗazu, ƙanin mahaifinki ya tafi tun ɗazu bayan ɗaurin aure saboda jirgin su zai tashi ƙarfe 12 na rana." Da to ta amsa sannan ta nufi inda Ammi da su Faridan suke. "Umar, ya kamata mu san abin," Faruk ya faɗa cike da fargaba. "Faruk, ka bar komai, ko me zai faru ya faru, dan ban ga amfanin ɓoye-ɓoye ba. Dole gaskiya za ta yi halinta yau ɗin nan, tunda ba za a ɗau mace a kai maka ba ba tare da an ɗaura muku aure ba, kuma ku dinga rayuwa inuwa ɗaya." Cikin sanyin jiki Faruk ya ce, "Umar, Farida fa?" Murmushi kaɗan Umar yana kallon Faruk ya ce, "Kar ka damu kanka, na san dole abin zai mata ciwo, amma na ɗan lokaci ne." Tare da Ammi Nannar ta dawo, bata tsaya wajen ba, ta nufi inda su Faruk suke. Hotuna aka yi musu sannan aka yi mata ita da Faruk, sannan da ita da Umar, sannan da Faruk. Faruk da Umar na lura da yanayin fuskar Ammi. Farida ce ta taso tana sanye da shadda pink wadda ta sha aikin paintwork blue. Manyan zane ne, ta yi kyau sosai, ba wani Hayaniyar kwalliya a face ɗinta. Zanin da ta ɗaura saboda aiki ta cire ta ba wata yarinya akan ta ajiye akan kujera da ta tashi. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta iso wajen tana kallon 'yan biyun ta ce, "Idan kun rikice wa kowa, ni ba za ku rikice min ba." Dariya suka yi, amma ta Faruk da Umar da alama ba ta kai ciki ba. Kusa da Umar ta zo ta tsaya tana sakalo hannunta cikin nashi. Mai hoto ta yi wa magana ya fara musu hoto. Ita ma Narnas shigowa ta yi aka fara da ita, sannan shi ma Faruk ya shigo. Duk wannan abin da ake, idanunsu bai bar kan Ami ba sosai. Ɓacin rai ya nuna ƙarara a fuskarta. Sun san mai afkuwa ta afku. Hakan ya sa walwalarsu ta ƙara yin ƙasa. Ko ta kansu Ami bata bi ba, ta ci gaba da harkokinta. Babu wanda ya san maganar. Bayan Mama Zainab sun yi mamakin yadda Ami bata ce musu komai ba har suka shigo sauya kaya don zuwa reception suka fita. Narnas kuwa wanka ta yi ta shiga don kayan jikinta sun mata nauyi sosai. Bangaren su Jalila kuwa gaba ɗaya ta kasa gane kan Hajiya Mama, duk kiran da take mata ba ta ɗauka. Hankalinta ya tashi sosai. Jalil na hannun shi sanye da cannula, alamar yana karɓar allurar jijiya ko ƙarin ruwa. Kallon shi ta yi ta ce, "Sannu." Murmushi yana miƙewa zaune. Ya janyo ta jikin shi yana ɗora kanta akan ƙirjin shi. Tana jin yadda zuciyar shi ke bugawa. "Jalila, ko bayan bani, ina roƙonki ki kula min da ɗana ko ‘yata. Ina fatan zaki bashi ko zaki bata tarbiyya kamar yadda Hajiya Mama ta baki. Ina fatan zaki auri wanda ke zai riƙe min jini na kamar ɗan da ya haifa." Kuka ne ya zo wa Jalila, ba ta son irin wannan maganganun da yake faɗa a kwanakin nan. Ɗago ta yana share mata hawayen. Ya yi murmushi kaɗan ya ce, "Wasa nake don wasa nake maki." Ɗan dukan shi ta yi a ƙirji. "Ash," ya faɗa yana dafe wajen yana dariya. Kallon shi kawai take, zuciyarta na mata wani iri. Rungume shi ta yi, hawaye masu zafi suna zubo mata. Murmushi yayi ya ce, "Ki daina kuka mana." Da ƙyar ta iya tsayar da kukan tana ɗagowa. Lips ɗinta ya kalla sun yi ja. Cikin nutsuwa ya kai nasa lips ɗin, wani irin tsotsa yake wa harshenta. Sosai ita ma take mayar masa da martani. Kwantar da ita ya kan gadon yana cire rigar shi da ta mayar kayan sawarta a 'yan kwanakin nan. Ganin haka ya sa na ɗebi slippers ɗina da takarda da biro na bar wurin. Shiru da Ammi ta masu sosai ya ƙara sa su cikin damuwa. Da ƙarfe 8 PM aka fara shirin tafiya dinner. Duk da a tunaninsu Ammi za ta ce wani abu, amma nan ma bata ce masu komai ba. Cikin shadda suka shirya dark blue, kasancewar su farare sosai. Ta yi masu wani bala'in kyau. Yau kam abin ba sauƙi don fuskar kowanne babu walwala ko kaɗan. Hakan yasa suka kuma sajewa, ba za ka iya bambance waye Faruk ko Umar ba. A falo suka ci karo da Ami tana ƙoƙarin hawa sama. Cikin dakiya Faruk ya ce, "Ami." Fuskar nan a haɗe ta juyo tana watsa masa harara ta ce, "Me?" Kallonta Faruk ya ce, "Ammi ina kaga dakata, Umar kake ko Faruk?" Tare tare yan biyun suka kalli juna da mamakin furucin Ammi. "Babu abin da zan ce muku ai, tunda kun fi kowa wayo ko ma waye angon a cikin ku to ya dawo ya tafi da amaryar shi." Daga haka ta wuce sama. Ajiyar zuciya suka sauke a tare. Faruk ya ce, "Umar, I'm so sorry, duk ni na saka ka a wannan halin." Murmushin ƙarfin hali Umar ya na son nuna dan uwan nashi abin baya damun shi. "Faruk, karka damu, ba zan taɓa da na sani ba akan abin da na yi." Wayar Faruk ce ta fara ruri, zaro ta yi daga aljihu ya ɗaga tare da kara ta a kunne. Jin muryar Tima ya sa shi jin yin murmushi, surutu kawai take zuba masa. Sannan ta ce ya ba Umar idan suna tare. Karɓar wayar Umar ya kai kunne, hira kaɗan suka yi ya miƙa wa Faruk wayar. Cikin tsokana Faruk ya ce, "Wato ke aure daɗi ko ƙasar waje daɗi shine ko bikin yayin naki kin kasa zuwa ko zan kama ki ne?" Dariya Tima ta yi daga ɗaya ɓangaren tana katse wayar. Girgiza kai Faruk ya mayar da wayar shi aljihu. "Umar, mu tafi." Kira Kira yarinyar nan ta sauko, Faruk ya faɗa yana yin gaba. Kiran layin Narnas Umar ya yi, ringing biyu ta ɗauka. Cikin shagwaba ta ce, "Ya Umar, gani nan fa." "Okay, to ki sauri, muna mota." Daga haka ya katse wayar ya bi bayan Faruk. Duk motocin gidan babu su yanzu, duk an kwashi mutane an tafi wajen dinner. Sun yi jiran akalla mintuna 20 sannan Narnas ta fito wajen da suke. Ta yi kyau ba na wasa ba, tana sanye cikin gown yellow da kwalliyar blue, ta yi kyau iya kyau. Fitowa Umar ya buɗe mata back seat. Ganin Faruk a ciki ya sa ta shiga har da murna, don ta san ko giyar wake ya sha ba zai tashi ya buɗe mata ƙofa ba. Shigowa shi ma Umar ɗin yayi, suka sa ta a tsakiya, sannan direba ya tada mota suka bar gidan. A hankali ta kai hannunta kan na Faruk, ta ɗauka zai yi mata magana. Ganin bai ce komai ba ya sa ta kwanto da kanta a kafaɗar shi tana ɗora hannunta kan cinyar shi. Ɗauke hannunta ya yi ya kuma ture kanta yana zabga mata harara. Turo baki ta yi tana ƙara matsowa kusa da shi. Cikin ɓacin rai ce, "Baki da hankali ne wai?" Hawaye ne ya kawo idanunta, hakan ya sa ta matsa da sauri. Zubo mata hawayen suka yi. Tissue Umar ya miƙa mata. Kuka ne ya zo da ƙarfin shi, hakan ya sa ta fashe da kukan ban tausayi. Kallon juna suka yi, Faruk ya taɓa baki ya juya. Cikin rarrashi Umar ya ce, "Za ki ɓata kwalliyarki, kin ji ko?" Cikin murya kuka ta ce, "Me yasa baya sona? Me na yi masa? Ko san yan uwantaka ma baya yi min?" Kallon Umar ta yi da jikakkun idanunta ta ce, "Kuna kama amma halinku ya bambanta." "Ya Umar, wai duk akan matan nan yake min haka?" Ya faɗa ba tana haɗe ta faɗa tana ya faɗa tana haɗa rai. Kai Umar ya girgiza sannan ya ce, "A'a, ita da take ma da aure, ki yi haƙuri, zai daina, kin ji ko?" Tissue ɗan hannunta ta sa ta gyara fuskarta, ta gyara face ɗinta, ta koma ta zauna daidai. Gajeren saƙo ya tura wa Faruk ta waya. Ciro wayar Faruk ya yi jin ƙara shigowar saƙo. Ganin Umar ne yasa ya buɗe karanta. "Baka da hankali," ya yi wa Umar reply. "Ni ɗin ne bani da hankali ko Faruk? Ko Faruk?" Umar ya yi nasa reply. "Yes." Faruk ya kuma yin reply. "Please mana Faruk, sau ɗaya dai, ko ba komai ita ɗin cousin ɗinka ce." Umar ya masa reply. Murmushi Faruk ya yi bayan ya karanta, ya yi reply da, "Kai me yasa ba za ka yi hakan ba? Kai ma ka san ba nawa take so ba, please." Umar ya tura har da alamar roƙo a ƙarshe. "Okay kawai," Faruk ya masa reply. Kallon Narnas yayi da ta cire lashes ɗin da aka sa mata, ya ce, "Ki yi haƙuri." Da mamaki ta kalle shi, buɗe hannun shi ya yi alamar ta zo. Sosai ta ji daɗin hakan, kuma wannan rana ce da ba za ta taɓa mantawa ba. A jikin shi ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Kallon juna suka shi da Umar suna murmushi lokacin da suka iso wajen dinner. Da ƙyar Faruk ya roƙe ta ta sake shi sannan ta bar jikin nashi. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.